Me yasa wasu suke so a cire Profesa Sale Pakistan daga shugabancin hukumar alhazai ta ƙasa, wato NAHCON? To masu wannan ra'ayi dai suna da tuhume-tuhume kamar haka. Na ɗaya, jinkirin tashin alhazai, inda mahajjata suka kwashe kwanaki da yawa a filayen jiragen sama ba tare da sun tashi ba. Rashin samar da ingantaccen masauki ga alhazai saɓanin yadda hukumar ta ɗauki alkawari, sai rashin wadataccen abinci, zargin cin hanci da rashawa, inda hukumar EFCC ta gudanar da bincike da ta gano cewa an karkatar da kuɗaɗen tallafin alhazai masu yawa da suka kai naira biliyan 90, sai kuma tsadar kuɗin aikin hajji. Duka waɗannan tuhume-tuhume ne da Sheikh Abdullahi Sale Pakistan da masoyansa suka musanta. Domin rushe waɗannan tuhume-tuhume, Sheikh Abdulhamid Ikara ya yi martani a cikin wani bidiyo inda ya bayyana cewa tugu ne daga makiya, abin takaici ma har da wasu a cikin malamai, yana mai zayyana irin alkhairan Sheikh Pakistan da irin nasarorin da ya samu a shugabancin hukumar.
Ganin wani abu na abin takaici, abin kaico na Allah wadai da wasu daga cikin musulminmu, duk da an haɗa kai da wasu daga cikin ma wasu bargurbi masu rubabban aƙida, sun ta rubuce-rubuce har sun je sun samu kwamitin amintattu na hukumar kula da ayyukan hajji, wanda ma'aikata ce wanda tun farkonta har ƙarshen ta duk musulmi ne, hatta kilina, hatta mai shara musulmi ne. Ba wani parastatal a Najeriya wanda yake da wannan tsarin sai wannan hukuma ta alhazai. An ɗauki wannan mukami an ba Professor Abdullahi Salih Pakistan, hafizahullahu ta'ala wa ra'a, wanda da can shine shugaban hukumar alhazai ta jihar Kano. Ƙoƙarinsa da himmarsa da kuma faɗin iliminsa, Allah ta'ala ya sa al'umma da su jagorori suka gani, suka duba record ɗin shi, suka ya kamata a bashi na Najeriya gaba ɗaya. Wanda da na Najeriya fa 'yan Shi'a ma sun riƙe ta, 'yan Shi'a sun riƙe ta tsawon shekaru ma. A tarihin hukumar ma ba wanda suka taɓa tsawon lokaci suna riƙe da ita in ba 'yan Shi'a ba. Amma sai gashi wannan karan abin ya faɗo hannun Ahlus Sunna, bal ma jagora wanda shine shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na Kano aka ɗauka a bashi, ko malami ne murabbi wanda yake tarbiyyantar mutane. Duk su Malam Jafar ba duk sun rayuwa ƙarƙashin sa. Ku san da wannan, shi ba wai abokin su ba ne, shi malamin su ne. Duk su Malam bin Usman, su wane ne, su Daurawa nan, duk ba wanda ba su yi alaka da shi ba, sun amfana da shi. Amma ku duba bawan Allah nan, wallahi zuwa aikin hajjin da aka yi bara da yadda rahotanni suka dinga fitowa, an samu wasu kurakurai na wasu mutane da su suke ganin sun daɗe suna harkar cuwa-cuwa a wani harkar, suka dinga ƙoƙarin sai sun cuci alhazai. Allah ya taimaka, bawan Allah nan ranar kuɗi ba ya dawo da shi, ya dawo da ranar kuɗi masu yawan gaske, ya dawo wa Najeriya ita. Kuna kallo a bara an biya miliyan 8.500, sai gashi bana ta dalilin shi ƙoƙarinsa ya yi ta ƙoƙari iga cewan sai an samu sauƙi, saboda su ma Kiristoci gashi can an musu wani tallafi ko shi ma idage abin idawo miliyan 7 da wani abu, wasu da 200,000, wasu da 500,000, wasu iyanan ko ya danganta da nisan ku da ɗawainiyar da za a yi muku. A samu wannan ranar, ana sa ran kuma nan gaba a kuma samu wata ranar kuma. Ya toshe duk wasu hanyoyi na almundahana. Da haka tunda akwai tsofaffin kuraye a cikin aikin, an haɗa baki da ejen da kamfanoni na harkar sufuri da kuma samar da muhalli na inda alhazai ke zama, saboda dacin sun saba wawuran kuɗaɗe, a yanzu kawai sai zama a'a, keke da keke ake yanzu, in ka yi a biya ka. Wannan ya sa bawan Allah na isa da kuɗaɗe masu yawa ida da su. Yanzu sai gashi wai musulmi su ne suke rubuta takarda wai na rashin amincewa, sai kuma dan kini bibi sai da aikin hajjin ya karato, sai da a gama an san kuɗaɗe, yanzu ana aikin processing visa. Ina fatan mun gane. Kuma da ya je shi da tawagar shi bana don kama gidaje na alhazai da rumfuna da wurin kwana na Mina da kuma Arafa, Nan ma ya ƙara samu wasu abubuwa na damammaki, ya gano wasu badakala masu yawa. Shi ma kun ga shekarar farko kenan fa yayi, ya shigo shekara ta biyu, za a aikin hajji na biyu a tenuwa ɗin shi. Kun ji musulmi ne kuma suka fara rubuce-rubuce, suna ta maganganun banza na cewa bawan Allah a sauke shi, bai cancanta ba. Kun ga wannan zaluncin ko? Kun ga wannan baƙin halin ko? Kenan mala'ika muke so a turo mana? Kuma da can ma lokacin da su 'yan shi'an suke riƙe da wannan ofishin da masu munanan aƙidu a wancan lokacin, me yasa ba mu taɓa jin murya ku ba? Saboda ana kashe mu raba, saboda ana ɗiba wasu kujeru ana baku. Amma saboda wannan ya zo ana keke da keke, ciki ma har da wasu malamanmu na Ahlus Sunna masu sa rai sun fito wasu hanyoyi tun a baran don sa da kusanci da shi a yi musu wani abu. Ya nuna a'a, ba so ya ɓata record ɗin shi, yana so ya aiki na gaskiya. Akan wannan wasu malamai suka dinga jan shi ciki, sai ga wasu ma malaman da ba mu tsammani ba a takardar da a saki na wanda suka tura takarda, sai ga shi haddasa hannu wasu fitattun malaman Ahlus Sunna. Abin ban takaici. Kuma ciki akwai wanda na ambata muku wasu daga cikinsu sun amfana da shi, yare ne ya taimake su a rayuwa. Kun ga irin ta ko? Abin da nake so in nuna nan shine ya kamata mu musulmi mu zanto masu hankali, ko kuma mu zanto masu sirranta duk wani al'amari na addinin mu. Yanzu kai ka taɓa jin wannan abin a ƙungiyar kan ko hukumar ta zuwa ziyarar Jerusalem, su ka ji sun fito media har sa sakin takarda irin wannan? Sai mu ne marasa kan gado, bayan littafin mu shine ingantacce, addinin mu shine na gaskiya. Littafin mu na koyar da hankali, amma mu babu da hankali. Littafin mu na koyar da mu sirri, amma san ba mu da sirri. Me dalilin da yasa a ce wasu salloli a bayyana su, wasu ka a bayyana su, wasu rakoyin a bayyana su, wasu kuma ba za a bayyana? Dan a koya mana akwai lokacin bayyanawa, akwai lokacin sirrantawa. So a komai ma haka ne. Sallah tana koyar da mu mu'amala da komai. Da amma me yasa mu ba mu da hankali? Yanzu wa'annan maganganun, in wani kuskure malam yayi, ai ba ma'asumi ba ne shi. Shine kawai a karan farko kawai dan ya kuskure, kaddara ko kun san kuskuren, sauran al'umma kuma Allah bai nuna musu ba, su daidai din su gani, shikenan kawai sai ku ce a cire shi. Ai ba daidai ba ne, ba adalci ba ne. Kuma matsala ce ta musulmi ta aikin haji. Yanzu sarkin musulmi bai da alfarma, bai da kima da ba za ku je fadarsa ba ku je ku zauna. Dukansu wa'annan suna ƙarƙashin ƙungiyar JNI, Jama'atu Nasrul Islam. Duk wata ƙungiya ta Najeriya ta musulunci ƙarƙashin wannan take. Ba su da ƙimar da za a je su zauna a fadan shi mai martaba sarkin musulmi. In wani abu ne da za a yi masa gyara, sai a gaya masa a karan farkon da ya fara. Da jin wannan kai kasa akwai kitimurmura a ciki. Daga yin farko kawai sai ku ce a cire shi. Ya taɓa yi, yana riƙe da na jihar Kano lafiya kalau, yana riƙe da ƙungiya lafiya kalau, ya je kuma ya yi wannan abin aiki lafiya kalau, amma saboda an yi wa mutum ɗaya biyu laifi kawai shi kenan, a'a, maslaha shi ne a cire shi. To kai ma inda kake kwalama kujeran, ko an sa kai ma cire ka za a yi, yadda kai ma wani haka kai ma za a maka, kowaye kai. Cikin wanda suka sa hannu akwai 'yan Nasfat, akwai 'yan Ahmadiyya, akwai 'yan waye, wanda aƙidunsu ma gaba ɗaya duk matattun aƙidu ne. Saboda ka wajibi ne gaskiya mu zanto masu kan gado, masu natsuwa, masu hankali. Wai musulmi su suke ɗaukan takarda suke kai shugaban ƙasa, ba shi a cire wannan. To kidan sai a cire, sai a kawo mala'ika a sako, tunda kai kanin mala'ika Jibrilu ne kai. To gaskiyar magana ya kamata mu san abin da muke. An fito social media ana wannan maganganun banza, limamai sa ta hudubobi, ana ta kaza, kawai arna kuma sa kallon mu suna cewa kun gani su ko? Wasu masu sha'awar shigowa musulunci a ce kun gani, they are not organized, kun gani, kun gani ga su nan sun yi suma, sun yi suma kenan.
Me kake nema a wannan duniyar? Ka shekara 50 kana da'awa, ka zo sai a ƙarshe ƙarshe ka zo ka ɓata ranka da tsalle. Kuma kuna koya ma ɗalibai masu tasowa su zo su ninka irin wannan fitina kenan. Kuma ku ta yi, ku ba da zai gaya muku. Ba ku yi haƙuri malamanmu, ba ku kyauta ba ne limamai da kuka yi wannan kwakyadas a idan duniya, a social media ake wannan abu. Ni babban abin da ke kona mana shine a social media su can sun kare nasu, duk saɓanin da ke tsakanin sun bi mu saɓani, amma sun danne, sun ɓoye. Ko a teburin mai shayi ba aka ji sun zo suna labarin cewa yau a coci kaza an yi kaza ba, ko a teburin mai shayi. Mu kuma iya gane yadda ake warware matsala cikin sauƙi, ba da hayaniya da shirme ba. Ko mu dinga son junanmu, mu dinga ba junanmu uzuri, musamman shugabanninmu. Wannan shine abin da ya kamata gaskiya mu ja hankali. Professor Abdullahi Sale Pakistan mutumin kirki ne, kuma aikin da ya fara muna goyon baya ya ci gaba har ya gama tenuwar shi. In ma da dama a kuma ƙara mishi in an ga kyawun aikin shi a wannan kenan. Kun ga aikin shi yayi kyau ba na kenan, ba a so a ga kyawun ya ƙara bayyana a bana. Sai da ya gama setting, ya gama komai, ya kama wurin zama na alhazai, ya komai ya seta. Kaji saboda sharri da kinibibi, kaji yanzu kawai yanzu an zo an shirya tugu wa a cire shi. Su kawai kenan ya gama tattara musu kuɗaɗen, kawai sai dai zo su hau a yi lissafin da za a yi, shi kuma je a ɓata mai suna. A insha Allah malam yana nan, mutumin kirki ne, kuma muna son sa, kuma aikin shi yayi job well done malam. Eh, don haka muna goyon bayan malam. Allah ta'ala ya samu dace.
To yan uwa masu sauraro, Allah ya muku rahama. Ko da ba mu saurari bayanan malam ba, alhazan bara su ne shaida akan nagartar Sheikh Abdullahi Sale Pakistan. Domin mun saurari hirarrakin da aka yi da su, suna ta yabawa akan irin nagartar Sheikh Abdullahi Pakistan. Sannan kuma idan muka duba ɗaya daga cikin tuhume-tuhumen da suka gabatar na tsadar aikin hajji. Kowa ya sani cewa a bara an tafi aikin hajji akan naira miliyan 8 da ɗoriya, wanda idan aka kwatanta shi da bana za a iya cewa an samu ragi ne ma. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammad, wa salamu alaikum.